الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana. Yau muna Laraba 27 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalamu daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wacce take daidai da 15 ga watan huɗu na miladiya 2026. Muna cikin wannan littafi na Risala, inda muke jin hukunce-hukunce na addini. Musamman muna cikin babin da ya tattaro maganar sallah, sallah, sallah. Kai, sallah da girma take, inji Allah. Irin waɗannan hukunce-hukunce na daga farillai da wajibai da sunnoni da mustahabbai da abubuwan da suke ya halatta a yi a sallah ɗin, da abubuwan da suke makaruhai ne, ba a so a ji su ko a gansu a sallah, da ma abubuwan da suke haramun. Waɗannan abubuwa suna da yawa, kuma muna jin yadda matsalolin suke kasancewa ɗaya bayan ɗaya. Muna ƙara zakarar da kanmu ko muna jin sababbin ma abubuwa ɗin, tunda karatu yanzu ya zama kamar yadda muke faɗa kullum, da duniya ake magana. Wanda yake magana da mutanen duniya, musamman harkar nan ta midiya, za ka dinga jin tambayoyi kala-kala. Za a ga kamar da an fahimci addinin duka, to ba haka abin yake ba. Shi kullum ɗan adam ƙara ilimi yake yi. Kuma kada mutum ya ga ai da ya yi kaza, ai ya san kaza. Wala Allah kai da kake ganin ka san kaza, wani kuma sannan wani ɗin zai san kaza. Kuma ko shakka babu, a cikin wannan hukunce-hukunce da ake tattauna waɗannan matsaloli ɗaya bayan ɗaya, mu kanmu muna jin abubuwa. In ma mun san su, muna da fahimtar su, muna da tunatar da kanmu su. Balantana ma ba mu san su ba ma, kai yanzu muke jin su. Malam, masala ta gaba.
وإن لم يقدر على مس الماء لضرر به.
Wannan zai koma ga hukuncin wanda kuma taimama zai koma kuma, amma a sigar masallaci ba shi da lafiya, bai samu damar shafar ruwan alwala ba. Masa nan ana nufin alwala fa. Yawa, kawai iya masu ɗin abin da take nufi a fiƙihu alwala, wanda bai samu da ba zai samu damar taɓa ruwa don ya alwala ba.
لضرر به.
Saboda rashin lafiyar da take tare da shi ko faruwar rashin lafiya, shine abin da suke bugawa ɗin su malaman namu, Allah ya musu rahama, waɗanda kuma suke raye Allah ya ja mana kwana da su. Shafar ruwa da aka ce yana da larura, ko dai faruwar rashin lafiya, faruwa za ta yi kawai. In an akwai lokacin da mutum ya zuba jikinsa ruwan sanyi, yana da larurar da ko sanyin ya kai rashin lafiya faruwa za ta yi, ko ƙaruwa za ta yi, ko ƙaruwa za ta yi rashin lafiyar, ko kuma rashin ruwa na haƙiƙa, ba ma ruwan ne dama, ko kuma ruwan ne yake da buƙata a kansa, kamar ruwansa kaɗan a tafiya, kuma ya zamana shi yana da buƙatar ruwan. Wannan buƙatar ruwan nasa, ko da dabbarsa ce kuwa, ko kuma tsoron zuwa gurin ruwan, 'yan fashi ne a gurin ruwan, ko dabbobi ne masu cutar da mutum a gurin ruwan, duk waɗannan yana cikin faƙadu. Duk a cikin faƙadu za a ɗauke su. To saboda haka dararin wannan darar ɗin ta jawo abubuwa da yawa. Sai ya ce ne:
أو لأنه لا يجد من يناوله إياه.
Ko kuma yana inda yake gadon rashin lafiya ne na gida ko na asibiti ne, bai samu wanda zai kawo masa iyahu ruwan ba, shi ma dai yana cikin faƙadu.
Kawai.
Da a cikin faƙadi yake, ba a samu wanda zai kawo masa ruwan ba.
Tayammama.
To sai da wannan zai ji taimama. Eh, yana cewa shi abin da yake jawo taimama yurja'u fi tahsilihi lil adami, yana dawowa ne a cikin saduwar shi wanda zai taimama din da rashi. Kullum rashi ne yake jawowa a tashi daga alwala a koma taimama. Duk yanda aka juya dai akwai rashi. Eh, sai ya taimama.
Fa in lam yajid man yunawiluhu turaban.
To da yake gadon rashin lafiya a kwance ko a asibiti, bai samu wanda zai ɗauko masa ƙasa ba. A nan malam ya kawo hukuncin cewa akan iya ɗebo wa mutum ƙasa ya taimama da ita a inda ba ƙasa ɗin, wanda ku a baya akwai saɓani akan cewa ba za a ɗebo ƙasa daga wani guri a kawo wa mutum ƙasar wani guri ya taimama ba. Amma a nan shi malam a fatawarsa ya kawo cewa bai samu ma wanda zai kawo masa ƙasa ba, kuma bai samu wanda zai kawo masa ruwa ba, bai samu wanda zai kawo masa ƙasa ba. Wanda hukuncin da karanta a baya ba magana cewa kawo ƙasa inda yake a kwance, wa rukhisa lil maridi fi aidil hajari wa tubi in lam yajid manawilihi lahu, ko in bai samu wanda zai kawo masa ruwa ba, to lahu din zai koma. Kuma shi malam ya fassara cewa wanda bai samu kawo masa ƙasa ba ma, bai samu wanda zai kawo masa ƙasar ba.
Tayammama bil ha'iti.
To sai ya taimama da gini jikin bango.
Ila janibihi.
Zuwa a gefensa.
In kana tinan.
Amma bangon in ya zama ginin laka ne, to ina ginin laka yake yanzu? Ina ginin taɓo yake? Wannan kaga littafin yana ma magana da hukuncin da shi kuma fiƙihu kullum, shi fiƙihu yana sabuntuwa ne da sabuntuwar taɗawurin al'umma. Shine fiƙihu ɗin. Shi abin da ake kira fiƙihu fahimtar addini. Kaza da kaza ake yi, to yanzu ga abu a rubuce, amma a yanzu rayuwar yanzu ba wannan abu. Ina sabili misali suna nan birtak a cikin hukunce-hukuncen ibada. Malaman fiqh su suke da irin wannan tafakkur. Yanzu ala sabil misali a hukuncin ganin wata, ganin hukuncin ganin watan azumi da hukuncin ganin watan sallah. Abinda malam mai Ishmawi ya ce, duk lokacin da ake tunanin zai iya zama yau 1 ga watan Ramadan, in je 29, wala Allah ya kama a wani garin, wala Allah bai kama ba sai ya cika 30. To abin da ya wajabta ga mutanen birnin Kano, tunda a Kano muke, duk wanda ya tashi a birnin Kano tunda jiya ba a ga wata ba, ala sabil misali, to kada ya saurin cin abinci sai an saurari kamar mutanen Gabasawa sun hau jaki ko doki, tunda a lokacin ba mota yake magana. Sai an saurari mutanen Gabasawa ko a saurari mutanen Fulatan, kaga yammacin Kano kenan. In ka ɗauki Gabasawa a Kano, ka ɗauki Fulatan, to ka ɗauki gabas da yamma ne. Sai ka saurari mutanen Ɗanbatta, dan ba za ka ce ka zaura batun ta shiga Jigawa yanzu. Sai ka saurari mutanen Ɗanbatta, ka saurari mutanen Doguwa. Doguwa ce ko Tudun Wada? Akwai Doguwa, akwai Tudun Wada a kudu. Wace ce ƙarshen boda ce? Tudun Wada ce ƙarshe. In Tudun Wada ce ƙarshe, sai ka saurari mutanen Tudun Wada Ɗan Kade, ba Tudun Wada ta mu taɓa fai ba. Dan Tudun Wada uku ce a Kano. Akwai tamu ta nan ta Bompai, ta Nasarawa Local Government, akwai ta cikin Kano Municipal, tana nan wajen asibitin nan na baki na sabo bakin zuwo, nan wajen Kafanga, akwai unguwar Tudun Wada a nan. In ka shiga za ga an rubuta nan ba Tudun Wada, Tudun Wada, Tudun Wada, kamar yadda za ga wannan. To haka ga waccan. To sai ka saurari mutanen Tudun Wada Ɗan Kade ko mutanen Doguwa sun zo akan jaki, akan doki, akan raƙumi in suna zuwa. Wancan hukuncin Ishmawi kenan. Ma'ana ana kawo magana me fiqihu, fiqihu fahimtar da zaman da kake ciki. To yanzu a ganin wata kana da buƙatar ka jira sai gobe da safe kafin babotan ya kama. Mu nan ƙarfe 4 na yamma ko 4:30 a Saudiya, in an gani mun gani, in ba a gani ba mun gani, sai mu jira namu. To namun ma in ya zo a take, in an gani a Facebook ne, a waye a waye, a rediyo ne, duk za ka gani. Ka jira sai gobe. To na hukuncin gashi a rubuta, amma ba zai aiki ba.
To kaga irin waɗannan hukunce hukunce ne cewa wanda yake ba shi da lafiya, to yanzu ya taimama a inda yake sanda sallar ta zo. Wani asibiti ne yanzu zaka je special, kai ko ba special asibiti bane, ka je ka samu ginin laka aka yi masa, ginin tabo. Na'am, sai ya ce to in babu ginin tabo, yayi a jikin bangon dutse inda an yi gini ne da siminti amma dutse ya fito fili. Shi ma wannan ginin yanzu ba shi da yawa. To me za ka kalli mutum in ya shiga larura? Sai ka ba shi fatawar ya shafi bangon, ko da na siminti ne ko da na fenti ne, ya taimama da shi. Wannan shine mafitar fiqihu a yau. Wannan ita ce mafitar fiqihu, tunda ina za ka ɗauke shi je ya shafi wannan ginin ƙasa? Bau shi ne abin da yake ma magana. Na'am.
In kana tinan.
Ya ce bangon in na ginin laka ne.
Aw alaihi tinun.
Ko kuma an yi ginin ko ba na laka ba ne, amma akwai taɓo a jikinsa, an sa taɓo.
Fa in kana alaihi jissun aw jirun.
Idan jissun shafan siminti ne, au jirun ko fenti ne.
Fala yatayammamu bihi.
Ba zai taimama a kai ba. Ka gana an ɗaure ka.
Gaskiya.
Sai ka koma da wancan fatawar. Ana fata a fahimta. Sannan idan ma koma fatawar ginin laka, tuntuni ni tuntuni ina da mas'ala akan wannan, astaghfirullah alazim. Shi ginin lakan ma kansa, mu a yadda muka san ana ginin laka na asali, ƙasa dandan uwa idan an kwaɓa ta sai an zuba kashin jaki, wasu kashin dabbobi ake zuba a ciki, wata da ruwan kwata ake zubawa a ciki. Na'am, da ruwan kwata ake zubawa a ciki.
Sai ma ta tsumu ta yi
Sai ta tsumu, ta yi wari, ta yi ɗoyi, sannan ake bulan, saboda kaga dai ba cinya ba kafar baya. Dalilin da zai sa ba za a shafi siminti ba, dalilin da zai sa ba za a shafi fentin ba, wancan dalilin na kwaɓa ƙasa da aka yafi shi ƙarfi in najasa fili ce.
Gwara ma simintin.
Gara ma simintin. Saboda haka inda duk mutum yake zai taimama, ba zai jira cewa wannan bangon na dutse ba ne. Duk wannan rukusa ce da aka yi wa ɗan adam. In yana da lafiya ma ba sai ya yi taimama ba. Wani ma har ya gama rayuwarsa ba zai taimama ba. Amma dai shari'a sai ta koya ma a lamarin addinin ka, saboda wasa ba ne. In babu kaza a ina kake, kaza za a yi. In babu kaza a inda kake, kaza za a yi. Sai an koya ma haka, an haddatar da kai a haka, kuma wajibi ne a yi ma haka, saboda addini ba da ka ake ba. Wanda yake jirgin sama, ai an ce idan rigima in abu ya zo, har lema ake koya mutane. In abu ya zo sai a hura a shiga ciki. Kaga wani har ya gama rayuwarsa ba ma zai shiga jirgin saman ba, ballantana ma ko wani ma har ya gama harkarsa da jirgi ba zai amfani da lemar ba. To amma dai sai an koya maka. Ga direbobi nan, in masu tsaron hanya, road safety ne ko custom ne ko VIO ne, sun dinga tambaya: yaya taya, yaya miro, yaya burki, yaya giya, yaya fitila, yaya danja. Allah ji kan shi ma na kafanga, an ce ya shiga mota ana masa wannan tambaya, da dai Allah ya tsallake, ya ce to mun tsallake, Allah ka raba mu da binciken lahira.
Gaskiya.
Saboda shi irin wannan na kan hanya din, VIO ne ko road safety ne, in sun ga dama in har tocila sai sun tambaye ka, kai har allura da zare. Abu ya girmama, ina allura, ina zare, ina almakashi, ina kaza, ina kaza. Ga kanan su dai anan karota, eh, ga kanan su anan, an autan su ne. To saboda haka addini yana koya ma irin waɗannan abubuwa ne, wanda duk ka tsinci kanka a cikin kaza, to kuma a matsayinka na musulmi malami, me za ka yi a addini? Dan sallah sai ka yi ta. Mu je.
Wal musafiru ya'khudhuhu alwaqtu fi tinin khabkhabin.
To nan ma kaga sabon hukunci ne. Shi musulunci, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, aka yi faɗa ko? Abinda wannan hukuncin zai nuna, kurin mutum yana tafiya.
A daji ko a sahara, wanda suke tafiya Libya daga nan Najeriya su shiga Nijar su tafi ta Libya, ai suna ba da labaran wahalhalun sahara. Mutum ya tafiyar wuni guda a cikin sahara, mutum ya tafiyar kwana guda a cikin sahara, ko tsiro babu. Zaka ji suna faɗar wannan wahalhalun, ga rashin ruwa, ga ƙura, ga yashi, ga zafin rana. Iya kallon mutum bai ga wata bishiya da ta girma ta ino da zai je zauna ciki ba. Wani ya dinga cewa ko ana ganin wani ana yarda da shi, ya ce billahi azim a tafiyar nan, ya ce shi yanzu a irin wannan tafiya da ake yankar daro a tafi daji ba izini, ce ko makiyinsa ne ya ga zai tafi, zai ce masa kai ya tafi. Yace akwai inda za ka je kawai kasusuwan mutane kawai za ka gani sun gaji sun mutu saboda doguwar tafiya. To shari'a a nan idan mutum ya tsinci kansa ba irin wannan ba, Allah raba mu da ita. Nan ya kawo hukunci ne, mutum yana tafiya a cikin rubuɗin laka wadda ta bushe, irin te laka, ƙura, ga kayanka, shin za ka sauko kai sallah ne? Sai ce a'a, in ka sauko ma tsaya cak, kai nuni za ka yi, kaga lafiya ka garo a gurin. Amma shari'a ta ce to kar ka fito kai buɗi buɗi da ƙura ka ce ai Allah kake bi, sai ka ɗaya. Zai kawo wannan hukuncin. Kuma a wannan hukuncin ni na allaka da ma wannan hukuncin sallar juma'a da ake cikin garjin rana, cikin rana ba inuwa, mutum ya zo kan kwalta ya ce wai ibada zai, yana kai kansa kan rana da kyar. Shari'a ba ta nuna ma wannan ba. Ɗauki yuridil ai shi ne. To wai sa ka yanzu za ka zo daidai hukuncin da shari'a ta ce a'a, ita fa dukkan motsinka a ibada za ta hango ma kafin ka hango gurin. Kar ka jefa kanka cikin abin da yake hallaka ne da takura da zimmar ibada kake yi. Sai ya ce me?
في طين خضخاض.
Yana tafiya a cikin tabo wanda yake kalkarin, irin mai daddare wannan da in tattaki yawa a kansa zai zama rubuɗi, ya zama bulis, wato garin buɗis zai zama.
لا يجد أين يصلي.
Bai sami inda zai sako i sallah lafiya lafiya ba, tufafinsa ba su buɗi buɗi ba, kafarsa ba ta kafe cikin lakar ko cikin wannan rubuɗin busasshiyar lakar ba.
فلينزل عن دابته.
To yanzu abin da za a yi, maimakon ya sako ya sallah a cikin wannan rubuɗi ko na laka ko busasshiya, sai ya ce me?
فلينزل عن دابته.
Ya sauko daga dabbar tasa.
ويصلي فيه قائما.
Idan ya sauko ya tsaya cak, idan ya sauko ya tsaya cak, ya sallah tsaye, ya sallah a tsaye, ba zai ruku'u ba, ba zai yi sujjada ba.
يومئ بالسجود.
To yanzu kaga shi ba rashin lafiya yake ba, ya zai ya tsaya cak, in ya zo gurin ruku'u ya yi ruku'u, kaga bai je kansa bai je ƙasa ba. In ya ɗaga sujjadar nuni zai yi, sai ya nuni da iya sujjadarsa da kansa. A kafara minin ruku'i, mafi ƙasa da ruku'u. A wannan sigan ma malam ya nuna ba sai ya ruku'u ba, a tsaye kawai yana tsaye kyan, in ya zo daidai ruku'u kawai haka sunkuya kansa, ya sunkuya iya wuyansa kansa, ba ya duka ya ruku'u ba. In ya ɗaga sujada ya yi ta ƙasa da ruku'un da yana tsaye, shi ba rashin lafiya yake ba. Me ya darurar can ƙasa? A nan ne fa tun a cikin littattafai, alhamdulillah, Allah saka malamai, maganar mutumin da ya je inda zai bawali sai ya tarar laka ce, sai ya tarar taɓali ne, sai ya tarar inda in ya kwaye al'aurarsa ne mutanen baya za su gan shi, amma nan bango ne. To nan kuma wajibi ne mutum ya fitsari a tsaye, fitsari a tsaye a nan, haka hukuncin shari'a ce. Duk da mu ana al'ada ma ya saba ya fitsari a tsaye, ɗigo na ake. To larura tana sawa sai ya fitsarin a tsaye. To nan ma sallah a tsaye za a yi ta kamar sallar gawa mala, kuma lafiyar gagarau. Na'am.
فإن لم يقدر أن ينزل فيه.
Kai in bai samu dama ya sauko ba fa,
صلى على دابته.
Ya sallar akan jakinsa ko dokinsa.
إلى القبلة.
Ya fuskantar da dabbar alƙibla.
وللمسافر أن يتنفل على دابته.
To nan kuma hukunci ya tabbata, shi matafi zai iya nafulfulinsa akan dabbarsa.
في سفره.
A tafiyarsa, tafiyar amma ta halali, tafiyar ta zama ta halali ce kamar dai waccan taimama da aka yi hukunci jiya, kuma ya zamana ta kai adadin matsayin safaru.
حيث توجهت به.
Inda dabbar ta fuskanta da shi, in dai tafiyar tasa ta zama ta halali ce ko shine za ka ja ko?
إن كان نعم، إن كان سفرا تقصر فيه.
In ya kasance ita dabbar ɗin ana tafiya a kanta.
تقصر فيه الصلاة.
Ana ƙasaru. Na wani guri ne yake ɗauka hankalina. In tafiya ta ana yin ƙasaru a kanta, in tafiyar ana ƙasaru.
وليوتر على دابته.
Kuma zai iya yin sallar wuturi ma akan dabbarsa.
إن شاء.
In ya so, saboda shi wuturi na daga cikin sallolin sunna.
ولا يصلي الفريضة.
Amma ba zai sallaci sallar farilla ba akan dabbarsa.
وإن كان مريضا.
Ko da ba shi da lafiya.
إلا بالأرض.
Sai ya sauko ƙasa. Shi a nan ya ce, ya ce waye juzu almuradu bihi khilaful aula. Ya ce amma dai shi matafi da aka ce ya nafila akan dabbarsa, da dai zai yi a ƙasa da yafi, amma ya halatta ya yi fi safarihi haisu ma tawajjar bihi, inda dabba ta fuskanta da shi. Zahirin wannan hukunci da malam ya kawo, idan shi matafin yana kan abun hawa ne, in yana kan dabbar aka je ya yi nafila a kai, sai malam ya ce to ko ba a kan dabbar yake ba, in dai a dabbar yake, ko ba a kan dabbar yake zallan zahirin bayan dabbar ba, wannan nafila ta halatta in dai a dabbar yake. Me karatun? Ai mutum a ce yana tafiya ba a kan dabba yake ba kuma a dabba yake. Eh, amalanken shanu ko amalanken doki, keken dokin nan yanzu wanda yake tafiya a sahara a cikin amalan, an san ta yi keken doki ko amalanken shanu, a bayan dabba yake ba a bayan dabba yake ba, to kuma wa yake jansa? Dabba ce. To hukuncin wannan hukuncin wannan shi ne abin da yake magana a kai. Sai fa an fito fili ko? Sai ce
إلا
ya ce walakin labudda an ya kuna rukubu mu'tadan, sai dai amma fa lallai hawan nan ya zama wanda aka saba da shi ne. Shi matafiyi din sai ya fita daga inda ya fita daga garinsu, yana mai juyawa zuwa gefen za a cikin amalanke din, ya kalla alƙibla. Shine ya kalli alƙibla lokacin da zai harama, a lokacin da yake kai, ya kalli alƙibla da shi. Sannan ya ce
إلا أن
a sun mai salli har su mata wajen bihi, sannan sai ya ci gaba da sallah duk inda kuma ta fuskanta da shi. Wato mafahimin hukuncin, idan mutum yana kan dabba a lokacin da zai kabara harama, ya zama na alƙibla ya kalla, sannan kuma in ta juya ta tafi da inda za ta tafi, ta inda ya kalla sai ya ci gaba. Shine wa mazhabu Malikin jawazu zalika. A mazhabar Maliku wannan ya halatta, ko da dare ake tafiya ko da rana ake tafiya, hakan ya halatta. Saɓanin abin da aka rawaita daga Abdullahi dan Umaru cewa matafiyi ba zai nafila da rana ba irin wannan, sai dai inda daddare ne. Wa yakunu fi julusihi mutarabbiyan in amkanahu, ya zama na zamansa tarabbu'i ne, zaman harɗe akan dabba ɗin ko akan amalanken shanu in zai yiwu.
Idan ya zo sujjada, tunda nuni zai yi, nafilar da ake akan dabba, nafila ake ta nuni fa, ba sujjada ake ba, ba ruku'u ake ba. Mutum yana yayi kabar harama, dabba tana tafiya da shi, yana karatun Fatiha, yayi sura, yana zaune akan dabbar ko akan abin da dabbar take ja, yana ainihin nuna sujadarsa, yana ɗagawa, yana nuna ruku'unsa. In ya ɗaga, ya sujada ƙasa da ruku'unsa in ya samu zaman tarabbu'i. In ma bai samu ba zaman tarabbu'i ɗin, zaman harɗe zai yi ne da yadda ya samu dama. Wai shi ne wayar fa imamata. Idan yana da rawani, in ya zo lokacin da zai sujada, in dai rawanin ya lulluɓe goshinsa, to sai ya yi rawanin, saboda makaruhi ne sujada akan rawani. Ga shi ko ba akan ƙasa zai sa goshinsa ba, amma dai saboda asalin nunin da yake na sujada ne. Kuma ya halatta zai iya dukan dabbar tasa ko ya mata ƙaimi, domin akwai duka akwai ƙaimi, zungurarta, amma ba zai mata sauti ba, ba zai mata sauti ba. Ita dabba tana ana zungurarta tana tafiya ne da abubuwa guda uku: ko dai duka, ko ƙaimi, ko kuma sautin baki. Sautin bakin ko tsawa ko kirari, domin akwai dabbar da kan iya sauri in ana mata kirari, musamman raƙumi yana jin daɗi in ana masa abayatai, ya fi tafiya. Saboda shi ya yi alaƙa da Larabawa ne. Ana samun in za a yi tafiya Larabawa, a samu mawaƙi ya dinga yi wa raƙuma waƙe, ya nemi musu baitoci, sun fi tafiya. Can Bad bin Sidina a cikin Taniya ai ya gaya mana wannan, yana yaban manzan Allah, yana cewa wa ƙa'idin wa hadi ila tariqi lamsali. Ƙa'idu wanda yake tsayawa a can gaban dabbobi yana jan akalarsu, hadi kuma mai wannan ha'un, mai waƙe, mai iya murya. To shi annabi a gaba yake halitta, kuma a baya yake na korarsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a nan malam ya ce ba laifi ba ne wanda yake kan dabban nan zai yake sallar nafila don ya dake ta ko ya zungure ta, amma kada ya zama ya yi sauti, kada ya magana, kuma kai ya waiwaye. Nan an ce yin nafila wa taraza bil musafiri ana alhadiri fa innahu la yatanaffalu ala dabba. Yin nafila akan dabba dangane da matafiyi ne shi kadai aka ba shi wannan dama, amma mazaunin gari ba a ba shi wannan dama ba. Haka nan mai tafiya a ƙasa da sayyadarsa ba zai wannan nafila ba. To wani zai ce, malam, mota fa, inda yanzu ita muka sani. Kai ba raƙumi, wani ma ko taɓa raƙumi bai taɓa ba, ko taɓa taɓa raƙumi bai taɓa taɓa raƙumi ba. Wani bai taɓa hawa jaki ba, ko ɗan dalo, ko alfadari, ko doki duka. To yanzu in a mota ne ake tafiya, ya mutum ya samu in ta tsaya ya kalli alƙibla, ya yi kabbara, ya ci gaba da sallar nafilarsa a mota. Eh, ya halatta. Eh, bai halatta ba. Ka ɗauki wanda ka ɗauka. Eh, domin hukuncin fiƙihu yana taɗauri ne da juyawar zamani, domin akwai waɗanda suke yin nafila a mota, in suka kafa hujjar cewa ai yanzu ba jakin ake hawa ba, ba takarkari ake hawa na ɗan raƙumi, na raƙumi ko na saniya ba, ba alfadari ba, ba doki ba. To wannan yin ya halatta tunda nafila ce. Ya halatta. Ya ce wa qawlu haisu ma tawajjahat bihi itirazun min rakibi safina. Yace nan ya ce tsare daga hawan jirgin ruwa, fa innahu la yatanaffalu, shi ba ya nafila a ciki ba, illa ila alqiblati, sai in alqibla take kalla. To tun daga ka jirgin ruwa kuwa a yau mota za ta shigo, yauwa, in tana kallon alƙibla.
Yanzu misali mutum zai je Haɗeja daga nan Kano, ko zai je Garki, na'am, ko zai je Gumel, ko zai je Jigawa, ko zai je Borno, da alwalarsa ba zai ta yin nafila a kan mota ba, tunda ba sujada ake ba, da ba sujada ake ba. Eh, to mu dai muna fuskantar inda malaman fiqh suka sa gaban su ne wajen istinbadin abin da ya zo a lokaci. An gane ko? Yace ila qiblati fayaduru ma'aha haythu darat, juya inda abin hawan ya juya, inda duk ya juya. An gane ko? Yace in tamakkana min dalika wal asalu bima zakara ma sa anhu annahu sallallahu alaihi wasallama kana yusabbihu ala rahila. Abin da yasa muka haka, manzo Allah ya kasance yana yin tasbihi. Tasbihin nan nafila ne, sallar nafila yake akan raƙumarsa. Kila wa qibala, wato inda qibala ɗin nan ba qabalu ba ne, qibala kusurwar inda taguwar ta fuskanta, nan yake yin nafila din. In kana safaran tuqsaru fihi, shi mai nafila zai yi nafilan nan ne a tafiyar da ake yin kasaru a ciki. To mu je malam, mun dan taba wanda muka taba a cikin sharhin malam din.
Wa in kana maridan illa bil ardi.
Ya ce a nan in dai farilla ce ba zai yi ta akan dabba ba. Wa in kana marida, mubalaga ne. Wa in kana maridan, magana ta tsaya nan. Ko da mara lafiya ne ba zai sallar farilla akan dabba ba sai ya sauko ƙasa.
Illa an yakuna in nazala salla jalisan ima'an.
Sai dai in rashin lafiyarsa ta kai daman in ya sauko ɗin daga dabbar a zaune zai sallah. In dama ko ya sauko a zaune zai sallah, to kaga ai duk ɗaya kenan, shikenan sai ya sallarsa kan dabbarsa.
Ima'an.
Ima'an kuma ai nuni zai yi.
Limaradihi.
Saboda rashin lafiyarsa.
Falyusalli ala dabbati.
Sai ya sallarsa akan dabbarsa ko akan amalanken shanunsa. Na'am, sai ka hada da mota.
Ma
A nan a fiƙihance larurar da take sawa a can sallacen da aka ce ya yi a cikin laka a ɗaya ko rubuɗin yashi ya yi a tsaye, to wannan larurar ta sanya idan tafiya ta yi tafiya akan abun hawa a inda ake tsoron tsayawa, a inda ake tsoron tsayawa, in dai sallar ana tsoron za ta zama ƙaba'i daga nan har inda za a je a tsaya. Yau zamani ya zo da 'yan fashi da yawa, yau zamaninmu ya zo da kidnappers da yawa, da 'yan bandit da 'yan bindiga da 'yan waye kala-kala. Tafiyar da lokaci ya riga ya wuce, babu dama a tsaya, kuma inda za a tsaya ɗin mukutarin da larurin duk sun wuce. To wallahu a'lamu, idan mutum ya yi sallah ko ta farilla ce a mota, wallahu alam, ad-daruratu take ka'idar fiqh, ad-daruratu tubihul mahdhurat ma suka ce larura tana halatta abin da an hana. Ko da yake Shehu Ibrahim ya yi jabarul kasari a gurin, ya gyara fatawar, ya ce ad-daruratu tubihu ba'dal mahdhurati, larura tana halatta wani sashi. To idan har larura tana sawa a yi sallah akan dabba saboda rashin lafiya ko saboda wani uzuri, to inda babu damar tsayawa, in ma a ja sallar a kai ta ƙarshen laruri, in kula ta zama laruri a yi ta yadda ta samu, kar ta zama ƙaba'i. Wallahu alam. Muje.
Falyusalli ala dabbati ba'da an tuqafa lahu.
Shi sallar da zai akan dabbar, tunda ba shi da lafiya kuma farilla zai, sharɗi a nan a tsayar da dabbar tukuna, a tsayar da dabbar.
Wa yustaqbala biha alqiblata.
Ya fuskanci alƙibla da ita. Idan ya fuskanci alƙibla da ita, sai ya kabbara harama, shine wa yastaqbilu bi alqiblata. Zahiruhu, zahirin hukuncin nan, kal mukhtasar, kamar yadda Malam Khalil ya kawo cikin Mukhtasar, ya ce aljawaz, halacci ne, min gairi karahatin. Shi a nan ma ba wani karhanci yin sallarsa akan dabbarsa, ba karhanci. Wallazi fil mudawwanati al karaha, amma wanda ya zo a cikin madawwana karhanci ne. Wa quyyidat bima idza salla haythu ma tawajjar bihi rahilatuhu, an iyakance wanda inda dabbarsa ta fuskanta akan nafila ne. Wa amma idza awqafat, amma idan an tsayar da ita ne, wasu gabala biha, ya tsaya can ya kalla alƙibla da ita, fala karaha. Can ya ce farillar da zai idan da ya kabbara harama, inda ta fuskanta kuma ta fuskanci kudu ko arewa ko yamma, yayi sallar a haka yana tafe, to shine aka aje karhanci, shine karatun. Amma idan inda aka dabba tsayawa ta yi har ya gama sallar tana kallon alƙibla, to wannan babu karhancin. Kaga nan a ƙawalai ne na malamai. Yace wa hadha taqayidu naqalahu al-Fakihani, wannan kaidi da ake sai an kaza ne, Malam Fakiya ne ya ciro shi. Ya ce wannan kwana cikin Risala, yana cikin Madawwana ne. To wannan kenan, anan za mu tsaya. Sallah kenan, sallah kenan. A karanta maka hukuncin da wala Allah haka bar duniya, daman dai ba a san a shiga cikin irin wannan garari. To amma dai sai a karanta maka saboda shirin ko ta kwana, ko kuma wani ya ma tambaya, shi wani ɗin ya shiga cikin wannan yanayin. To yanzu a cikin zaurawa ba ko waɗanda suna yanzu suna cikin inda ba san masu inda suke ma sahara ce ko ba sahara ba ce, Allah ya fidda su. To sai hukunci na gaba, kusan shine hukuncin ƙarshe a cikin wannan babi na jami'in salat. Wani hukunci ne? Wani hukunci ne wanda malaman ba za su baka ba, shine hukuncin haɓo, haɓo a sallah. Shi wato hukuncin nan na haɓo na sallah ga ɗalibai sababbi irinmu yana da ban mamaki. Haɓo ɗe, an san haɓo? Me haɓo? Jini, ana jini ya dinga zubowa ta hanci. To yanzu hukuncin haɓan nan, in ka ga fatoyin da malamai suka yi magana akan haɓo, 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 kana haɓo ana sallah, kana bayan liman, ka yi raka ɗaya, haɓo ya zo, aka ce ka fita ka je ka wanke, kar ka taka dai najasa, kuma ka kai magana da kowa. Raka ɗaya ka samu, kafin ka da sun yi raka ta biyu, sun yi zaman tahiya, sun yi raka ta uku, ka zo ka samu a cikin raka ta huɗu, yanzu kana da raka biyu. Duk fa inda ka je kuma da kai tafiya, kudu ka kalla, arewa ka kalla, yamma ka kalla, fitowa daga cikin masallaci, sallar ka tana nan. In ka da ɗora kawai za ka kai. Malam gobe inda rai ne zai gaya mana, ya ce da ka samu raka ɗaya ko raka biyu ko raka uku, da ka tafi wanko haɓan gida ka tafi, kana daga gida sai ka je sun yi sallama, ƙarasa a gida, ƙarasa sallar ka a gida, za a gani gobe insha Allah. To yanzu mu dai da muke magana da mutanen duniya akan lamarin fiqh ɗin nan, wani ai bai ma taɓa jin wannan matsalar ba. To sai wannan hukuncin haɓan magana aka da yawa a kansa, haƙo haƙo.
An gane ko? In ka fito dai kada ce ya ce wallahi gida za ni haƙo ne, a'a, magana ce kai aka ce kakka yi, kar ka bi ta kan najasa. In ka bi ta kan najasa, ba alwalar ka ce ta lalace ba, ita sallar ce za ta samu matsala, saboda ita a guri mai tsarki ake yi. To sai gobe da in Allah yadda, wannan ɗan tsokaci muka yi kaɗan a kai.
Ya ce wannan idan zai fito kenan ba zai sa takalmi ba.
Eh, ba zai sa takalmi ba a wannan hukuncin. To amma wannan mas'ala da kawo, idan ma takalmin tsarkakakke ne, zai iya sa kayansa, domin ita sallah asalinta ma ana yi da takalma. Wata mas'ala ka kawo nan, shi cire takalmi in za a shiga masallaci ba wajibi ba ne, ba sharaɗi ba ne, sai dai ladabi ne na addini, ya zama urhu. Mutane karatunsu ya yi ƙaranci, ba za su yi masallacinsu su sa tile, su sa kafet, ka zo gaba gaba ba san inda katako ba. Amma takalmi idan sabo ne ko wankakke ne, babu wani abu a jikinsa, dan ka shiga masallaci da shi, dan ka yi sallah da shi, sallah kuma ta farilla, ba abin da ya shafi sallarka. Amma urhu na addini a yau cire takalma ake.
Kawai.
Wani kaulani kafin kai kaulani ya yi mare ka, za ka kawo barna a addini. Yau to saboda haka mai haɓan can, in dai takalminsa garau ne yake, to da wannan hukunci. Allah ji kan Shehu Malam Yusufu Gama ya faɗa ce a cikin wannan sunna ta manzan Allah da annabi yana yin sallah da takalma, annabi yana yin sallah da takalma. Wani lokaci sai suka ga ya cire takalminsa, sai suka tambayi manzan Allah, sai ce ai Jibril ne ce akwai najasa a ƙarƙashin takalmin. Kaga akwai najasa a ƙarƙashin takalmin. Sanda ake yi ba najasa. Yanzu da zan sa sabon takalmi ko kanshin takalmi in ɗana yin sallah, ko ta nafila ko ta farilla, sallar ta yi. Sai dai ga urhu na addini. Shi sa lokacin da aka yi hadisul ifki ga Sayyida Aisha, sahabbai wanda suka ba manzo Allah shawara suka ce ka riƙe matar ka, tsarkakakkiya ce. Annabi ya ce dalili, ya ce yo kai ya Rasulullahi, takalmin kama in ya samu najasa, Jibril fa ake turowa ya gaya ma, ballantana iyalinka. Wannan shine dai, wallahu alam. Sai ne shike na ko. To Allah ya raba mu da sallah cikin rubuɗi, Allah ya raba mu da sallah cikin wuya ta sahara nan a ce ba gida gaba ba gida ba, Allah kada ya kawo mana ita. Duk sallan ma da za a ce ta masu larura ce, to Allah kada ya kawo mana larura din. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.